Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Fayyace gaskiya.
Bayan haka,
Yasir Institute ta zamani ta muradin ta mayar da al'umma
manya-manyan malamai, kunzumin masu da'awa
Abu Yasir ta
da kuma shugabanni na wannan zama,
salo.
Ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan takarda, insha Allah, tunda ba wani dogon bayani take buƙata ba, wani abu ne wanda kusan a sa rai na duk wanda yake nan ba wani bakon abu za a gaya masa a cikinta ba, illa iyaka kawai tunatarwa ce. Don haka takardar za ta zama tana da ɓangarori guda uku ko guda huɗu. Ɓangare na farko za mu gani daga shafi na biyu, wanda wannan ɓangare shimfiɗa yake cewa. A wannan ɓangare na shimfiɗa wanda takarda take hannunsa, abin da yake kanta bismillah ne da kuma neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa tun daga lokacin farko har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, hakika mafi girman ni'ima ga Allah bayan kasancewarsa halitta shine Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya sanya shi a cikin masu wannan aiki na da'awa. Wannan ni'ima ce ta Allah, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ka ya sanya ka a cikin masu da'awa, wanda ya ishe mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da yake cikin shimfiɗa. Kuma abin da nake son na faɗa a cikin shimfiɗar shine yanda ake kallon, saboda lokacin ne na wuce, in ana kalla watakila zan iya hararo abin aka sai a duba a gan shi. Ina magana ne akan yadda ake kallon su waɗanda aka ce a yi magana a kansu. Don haka na yi ƙoƙarin kawo ayoyi wanda zan wuce su da kuma maganganu da na yi a ƙasansu, kowa zai duba. Amma dai a shimfiɗan nan abin da nake son na fitar da shi abubuwa guda biyu ne. Kafin na to an ce a takaita shi a wuce, shi sa ne haka. Abubuwan guda biyu shine takarda suna hannu za a gane. Abu na farko shine so nake na yi magana akan akwai waɗanda suke maguzawa ne, amma ba zan yi bayaninsu a ciki ba domin ba a ɗauke su a matsayin maguzawa ba. Ina nufin maguzawa ne sababbin maguzawa. To na yi wani shan fate-fate a kansu cikin wannan shimfiɗar. Abin da nake nufi da shi shine wanda duk yake cikin gari ko yake shiga makarantu na boko da makarantu na zamani baya sa rai cewa akwai wani ba maguje irin yadda za mu yi bayaninsa a can. Amma akwai maguzawa da suke tare da kai, shine wanda suke da'awar cewa babu ma Allah ga baki ɗaya. To waɗannan ayoyin da na kawo da maganganun da na yi a kai, da su nake magana a kai, shine shimfiɗata. Abin da nake nufi, waɗanda suke mahalarta in sun kalla haka nake nufi, ayoyi ne da suke yin bayani akan manufar halittar ɗan adam. Ayoyi da suke bayani a matsayin karamcin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ɗan adam. To manufar halittar ɗan adam ɗin nan, su a wayancan tunanin nasu, su suna kallon cewa shi ba ma guje shi ne yake kan asalin halitta.
Wayannan sababbin maguzawan da suke cikin makarantu, da suke cikin wuraren aiki, da suke cikin gari, da suke rubutu a intanet, wanda suke da wata wayewa, to su suna ganin asalin wanda yake kan fitara shine Bamaguje. Kenan wanda ya shiga wani addini kamar ya sauka daga kan asalin halittarsa. Wannan shine abin da suke da'awa, kuma a kansa suke maganganu. To wannan shimfiɗar ina magana ne akan su. Abin da nake nufi, in ka karanta, duk da ban kira sunansu, ban kira kaza ba, amma ina nufin haske nake maka da su nake. A waɗannan ayoyi suna magana akan asalin halittar ɗan adam da manufar halittar ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki abubuwa guda biyu ne. Na farko, ya halicci ɗan adam ne don ya zama halifansa a ban ƙasa. Abu na biyu, ya halicci ɗan adam da aljan don su bauta masa. To kasancewarsa halifa a ban ƙasa, in ya ɗauki ɓangare ɗaya ya aiki da shi, to ya kafirce ma Allah. Dole sai ka haɗa ɓangarorin guda biyu. Ka zamo halifan Allah a ban ƙasa shine yanda za ka iya ƙera ƙasa, ka kiyaye ta daga lalacewa da rushewa da duk wani abu da zai ɓata ƙasar. Kai aka sa ka kula da wannan abin. Abubuwan kuma sauran halittu da suke kan ƙasa, su kuma za su yi maka hidima ne, kai suke ma hidima. Don haka ka sauka daga kan tsarin halittar ka in ka koma yi musu hidima. Ma'ana, wanda ya koma bauta wa doki, an yi doki ne don ka yi maka hidima. Wanda ya koma bauta wa riga, an yi riga ne don ta maka hidima. Wanda ya koma bauta wa gida, shi gida an yi shi ne don yi ma hidima. To sai kai ka koma bautarsa, kaskantar da kanka kai. To yanda su wayancan wayayyun suke kalla, sai suke ganin kawai wannan kere-keren da wannan gine-ginen da wayannan su ne abin da ake nufi. Don haka in sun yi wannan, kamar sun zama halifofin Allah. Ai su suka ƙawata duniyar ma sama da yanda Allah ya ƙawata ta. A ganin su Allah daji ya bar su, su suka yi gine-gine, suka yi masana'antu, suka yi abubuwa, da haka su suka gyara duniya. Domin su a aƙidarsu suna kallon cewa ɗan adam ya samu ne kawai sadama, kawai ya samu ne gamdagatar ne ya sa aka same shi, kacibus ce ta sa aka samar da ɗan adam. To wannan a shimfiɗar, ko ba komai, watakila in an karanta za a ga abin da nake nufi kenan. Ina nufin yin dajiya ga su waɗanda suke da irin wancan tunanin. A kai tsaye sai mu tafi gabatar da takardar. A gabatar da takarda, abin da take cewa shine, kamar yadda taken wannan takarda yake cewa, za a yi magana ne akan jeren giyar wasu kalmomi kamar haka: dabarun jan hankalin maguzawa zuwa musulunci. To kai tsaye idan ka ce dabara a Hausa, ana nufin tarayyar dabaru, wato hila. Ita kuma hila a sakakkiyar Hausa ana amfani da ita a ce da ita hikima. In an ce sakakkiyar Hausa shine ko sakakken aro, a Hausa suna da hanyoyin da suke yin aro daban-daban. Akwai aro mai gamin gambiza, akwai aro na karin magana, akwai tsindimammen aro, akwai kuma sakakken aro. To wannan duka a Hausa yake. Amma ita kalmar hikima, tunda akan ta muke magana, sakakken aro ne yasa aka bayar da ita. Abin da ake nufi da sakakken aro shine aron da Bahaushe ya aro shi daga wani yare, amma ba sai ka sha wahala ba wajen lalubawa, da ka kalla zaka gan shi a sama. Shi ake kira sakakken aro. Tsindimammen aro watakila an jefa shi can ciki, kama a jefa abu a ruwa, ba lalle ka iya fito da shi sanda kake buƙata ba. Amma da Larabci ne kai tsaye cewa suke yin hikima. Balarabe ya ce alhikima, shi kuma Bahaushe tunda baya buƙatar wahala ya ce hikima, ba shi da ha sai ya ce hikima. Da haka to wannan hikimar Larabci ce. Abinda ake nufi kenan, ana nufin hikimar da za ka yi shine dabaru, hikimar da za ka yi wajen janyo hankalin wanda yake ba ma guje zuwa ga addinin Musulunci. In an ce hikima, mun fassara cewa ana nufin sakakken aro ce kai tsaye. Sannan a banda wannan, a cikin jerin abubuwan da aka faɗa shine jan hankali. In an ce jan hankali a cikin magana, wannan sakaye ne na yare na manya, sanda ce ta manya wadda ba a duka da ita sai dai a zunguri. Cewa jan hankali, magana ake yi wanda suka rubuta suna son su ce maka ka ja hankali kenan, ana buƙatar ka yadda ba ma guje yana da hankali. Gashi har an yadda ka ja hankalinsa ina zuwa ga addinin Musulunci. Jan hankali sakaye ne. Me ake nufi da ita shine nusarwa. Wannan shine abin da ake nufi da jan hankali.
Kuma aka ce zuwa ga addinin Musulunci. In an ce zuwa ga addinin Musulunci, ana buƙatar kai ka san menene ma addinin Musulunci. Shine addinin da Allah ya aiko annabawa da shi, saukakken addini daga sama wanda yake da cikakkiyar miƙa wuya da sallamawa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To duka waɗannan bayanai da suka zo, abinda ake nufi da shi in an ce wannan jeren giyar kalmomi da ne niyyar fassarawa, so ake a ce yin amfani da wani salo mai karsashi da ɗaukan hankali wajen aikin sanya maguzawa akan shiryayya hanya ta Musulunci. Wannan shine fassarar abin da takardar ta kunsa. To duk abin da ake magana, mu tafi kalma guda ɗaya a cikin fassara wannan abin da na yi, cewa salo mai karsashi. Salo mai karsashi shine hikima kawai a wajen Bahaushe. Zai iya yiwuwa kai magana ka gama, watakila har ka gama maganar ka, wanda kake maganar da shi bai ma gane abin da kake nufi ba, saboda maganar taka babu karsashi a ciki. Abin da ake nufi da salo mai karsashi, in ka tsaya a gaban wanda zaka kiraya ko ka tura masa da saƙo ko kai wani motsi, wannan motsin naka ya ja shi zuwa ga gane saƙon da kake so ka bashi. Wannan ita ce hikima kawai. Kuma wannan duka bai fita daga koyarwar Alkur'ani ba, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa: "Udu ila sabila rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana." Wannan kalmar ta hikima kenan, dabaru ga sunan akai muna kallo. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi hikimar kai tsaye. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lalle wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi wani rabo ko alkhairi wanda yake mai girma, ko da dai ba kowa ne yake wa'azantuwa ba ya gane wannan sai waɗanda suke suna da hankali, kuma ayoyi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Hikimar da Allah ya baka, kai amfani da ita zuwa nan, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya soki abin da ake ce da shi hasada, yake cewa babu hasada sai cikin abubuwa kamar haka: wani mutum da Allah ya bashi wata dukiya yake ciyar da ita da yin amfani da ita kan tafarkin Allah, ka yi fata, ka yi hassadar ina ma kai ke da wannan. Sai kuma wanda Allah ya bashi hikima yake kuma iya shiryar da mutane da saka su akan tafarki, ka yi fatan ina ma kai ne mai wannan hikimar. Wannan yake nuna cewa lalle a cikin da'awar ana buƙatar hikima a ciki. A ƙarƙashin waɗannan misalai, musamman aya da aka kawo cikin Suratul Nahal, muna iya fahimtar cewa duk lokacin da za a yi wa'azi ko za a yi kira akan gaskiya, sai an yi amfani da hikima. Wato bayan kasancewar abin da za ka yi kira a kansa mai kyau ne, to lallai hanyar kiran ma sai ta zamo kyakkyawa. Kenan akwai hanyar kira wadda ake kira mummuna. Wannan magana akan kowa da kowa take, ba sai ba ma guje ba. Duk wanda za ka yi kira ko ka nusar da shi, ana buƙatar kai amfani da hikima ko kai hanya mai kyau. Wannan magana akan kowa take, ba ana nufin kawai sai ba ma guje ba. A duka ire-iren batattu da wanda suke kan kuskure, za ka yi amfani da hikima wajen yi musu wa'azi. Da yawa wasu idan aka ce an tafi wa'azi na maguzawa, abinda suke faɗa shine da kun dawo sai su ce da Allah, mutum nawa ne suka musulunta a cikin maguzawan da kuka je? Abinda da ka ce ka tafi wa'azin maguzawa, fahimtar su mutum nawa ne suka musulunta. Wasu kuma abinda suke kawowa a ransu in an ce an tafi wa'azin maguzawa, sai su ta kallon, to wane yare kuke magana da su ne? Su maguzawan nan wane yare ne da su? Tambayar da za su fara yi kenan. Kuma suna musulunta su wannan maguzawan in kun je? Saboda suna siffanta su yadda suke sawwarawa a zuciya, tunda an ce maguzawa wasu mutane ne masu maguzancin hali, wasu gidadawan mutane ne waɗanda ba sa ganewa da taurin kai kamar jakai, haka suka ɗauka. Da haka an ce ba maguje, kalmar tunda tana da nauyi cewa maguje, sai suke ganin cewa to ai wannan mutanen ma ba za su musulunta ba. Ko su ce maka suna musulunta kuwa, sai masu da'awa su ba su bayani. To amma wanda yake fita da'awa, kalmar ba baƙuwa ba ce a wajensa. In an ce ba maguje, kai tsaye ya san abin da ake nufi da su waɗannan maguzawan. Ina nufin amma yan uwa da suke fita su ko suka saba fita sun san abin da ake faɗa ɗin nan ba haka ba ne. Cewa waɗannan maguzawan ko an ce sun musulunta ko ba su musulunta ba, kai dai ka san abin da ake cewa. Abin da nake so na faɗa yana nan a shafi na 11 kenan.
Wanda zai yi kira, in an ce dabarun kiran Bamaguje zuwa ga addinin Musulunci, to abubuwa guda bakwai su ne shimfiɗa ka ga sunan. Na farko shine mai kira ya san kansa, shine babbar dabara. Na biyu, sanin addinin Musulunci. Na uku, feji na shida, to na shida, feji na shida. Na uku, sanin Bamaguje. Na huɗu, sanin addinin maguzanci. Na biyar, sanin hanyoyin kira guda biyu. Na shida, sanin fiƙihun da'awa. Na bakwai, cika ɗabi'un mai wa'azi. Wayannan abubuwan guda bakwai su ne makaminka na dabara wajen kiran Bamaguje zuwa ga addinin Musulunci. To amma me ake nufi da ma'anar mai kira ya san kansa? Shine mai da'awa shine wanda duk ya jibinci aikin tsayawa da isarwa al'umma saƙon Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Yana yin haka kuma don neman lada a wajen Allah. A wata ma'anar ake nufin mai da'awa shine wanda ya jibinci wannan aiki kamar yadda shari'a ta yi umarni da shi, bisa kyakkyawar koyi ko koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya jin tsoron kowa sai Allah, babu ruwansa da zargin mai zargi, zai yi aiki a halin tsanani ko a halin yalwa, baya neman lada a wajen kowa sai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To mai da'awar da zai yi kiran maguzawa dabara sai san kansa shine ya san wannan abin, domin in bai san wannan abin ba ya gama asara, ba zai iya kiran maguje ba. Kuma aiki ne wanda muke sa rai kyakkyawan ikhlasi ma zai shiga ciki. Zai wahala a samu wani mai da'awan maguzawa ka ce ba ikhlasi a ciki. Ka yi haƙuri da wautarsa, sannan sai ka bashi abin da kake son ka bashi. To haka za ka yi ba maguje. In an ce zabari da kuma guga, lokacin da ka jefa kura a cikin ruwa kake buƙatar a rijiya za ka zubarto wani abu, yaya kake amfani da kura a ciki? Guga yana ɗagowa haka ya ratayo a jikin kurarka? Guga zai iya biyo kura can wajen in tai can? Ba zai bi ta ba. Na ga kamar wai ba a san kura ba, ba a san guga ba. To idan haka ne, in ka jefa a cikin rijiya, ai guga me ya salle shi? Kwanciyarsa yake a cikin ruwa. Kai da za ka ɗebi ruwa amma bai zo ba, kai asara. Haka guga yake gani. To haka Bamaguje yake kallon ka. Kai da ka damu da abin, kai ka zo ka kira shi. In shi da me ya shalle shi, to kenan kai ne za ka yi ta dabara ka juya kurarka nan, ka sakata ta nan, har ka samu hancin guga ka ɗauko ka fito da shi. Wannan abin da za ka yi shine abin da ake so ka gane. Yanzu in ka je wajen Bamaguje, wannan aikin za ka yi, ka gane cewa zabari ka zo, shi kuma wannan guganka ne ya fada rijiya, kai kuma ga ka da kura, shine ilimin da kake da shi. To kuma hikimarka shine yadda za ka sarƙafe wannan gugan ka ɗauko shi daga cikin rijiya, shikenan ciki lafiya baka lafiya. Amma in baka san wannan ba, dole in ka je sai da ka kora shi daji. Sannan maganar cewa mai su ko ɗan su da kifi, ai kai ka san amfanin da za ka yi da kifi, shi yasa gaje har kake iya sa masa tana. Ina nufin in kai amfani da kuɗi ko kai amfani da kaya ko kai amfani da taki ko kai amfani da ko me za ka yi amfani da shi, ƙaddara tana ce, zubi kake yi. A matsayinka na ɗan su, abin da kake yi, ka yi zubi a cikin ruwa. Lokacin da ka yi zubi kana son ka sa yawa, sai ka ɗebi abin da za ka ɗiba. To wannan zubin da kake yi shine fitarka. Shi kuma wanda kake zabari, kifin kake nema. A matsayinka na ɗan su, duk hanyar da za ka bi ka kama kifi, dole ne ka bi. Kai haƙuri da ruwa, kai haƙuri da sanyi, kai haƙuri da ƙaya, kai haƙuri da kaza da kaza da kaza, sai ka jure. Waɗannan su ne dabarun da ake naka. Waɗannan abubuwa na kawo su matsayin misalin cewa kai da za ka yi da'awa, za ka kira Bamaguje, wannan su ne dabararka. Ala sa ana tare da ni wajen gina dabarar. A abu na gaba shine sanin Bamaguje. In an magana akan sanin Bamaguje, to meye hikima ita ma da za a ce sai na san Bamaguje? Ina hikima cikin sanin Bamaguje? Abin da ake nufi da shi shine abin da baka sani ba, ta ya za ka iya kiransa? Baka san Bamaguje ba, ai sai ku yi ban tafin makauniya da shi. Ba shine Bahaushe yake cewa rashin sani Rashin sani ne ya sa kaza ta kwana a kan dami. Suka ce wai rashin sani ya sa karen gwauro ya kori bazawara. Shi ba ruwansa nan, mai gidansa gwauro ne, amma bazawara ta zo, mai gidansa neman ta yake yi, amma ya mata haushi ya bi ta da gudu. Da mai gidan ne zai da kore ta? Bai san mai gidansa shi ita yake nema ba. Da haka in ka je baka san ba ma guje ba, ka zaka kore ba magujen, ba zai zo inda kake buƙata ba. Don haka in ana magana a matsayin ka san ba ma guje, sai mu tafi a shafi na 5 ne ko na 8. A ciki ana cewa daga can za a gane cewa an yi magana akan cewa ba ma guje, cewa ita asalin kalmar ba ma guje suna fassara ta a matsayin wata kalma ce da ta samo asali daga maguzza. Maguzza shi kuma maguzza suna ganin wani kasurgumin kafiri ne wanda ya gagara gagara ba ɗau, shi ake kira maguzza. Don haka mabiyansa su ake kira maguzawa, guda ɗayansa shi ake kira ba maguji. Baka da mamaki watakila kai tambaya, menene ya haɗa za ɗin can da ja? A Hausa wannan na so ne ya sa kusantar juna wajen furici ya sa ake wannan. Akwai kalmomin da suke mamaye juna a Hausa. Misali, za ka iya rubuta aji ko jam'in san ka je maimakon ka ce ajujuwa, kana iya cewa azuzuwa. Za ba ta zo a nan wajen ba. To shine maguzza suka ce ba maguje, wannan je din da kai amfani da ta wajen aji ita ce ta dawo a can wajen kake amfani da ita a nan. Kuma har yanzu wanda suke da'awa sun san har yanzu maguzawa suna naɗa shugaba da sunawa maguza, suna naɗa shugaba da sunansa na maguza. To mabiyansa su ne maguzawa, suka ce maguzza. Wasu suka ce a'a, abinda ake nufi da bamaguje, asalin kalmar bamaguje ta samo asali ne daga gujewa addini, cewa ba ma gujewa sallan nan ba kuwa. Daga nan aka samar da maguzawa, maguda sallah. Wannan shine abin da suke kalla. To ko dai menene sunan ake kira ba maguje a nan, ni abin da nake son na fito da shi shine musan shi ba maguje a yanzu a ƙasar Hausa mutane ne masu tsananin riko da al'ada, mai bin tsarin shugabanci, wanda ya shagala da noma da farauta da sauran sana'o'i na hannu. Yana auren mata sama da ɗaya, ma'ana mata da yawa, kuma baya ƙyamar haihuwa. Kwalliya ko tsafta ba sa gabansa. Ba ma guje yana da zumunci, haka ce ta sa yake da bin ƙwaƙwafi da kufan iyaye da 'yan uwa. Tsarin zamantakewarsa a gari ko a wani waje tsari ne na bin labi ko zazi. Wannan shine irin garin da Bamaguje yake zaune, ko kuma wane ne Bamaguje. Asalinsa a ɗabi'arsa kafin ya jirkita da wasu, yana da gaskiya a wajen magana da ma'amala, yana kuma da girmama baƙo ko karrama baƙo. A tsarinsu su maguzawa, budurwa ba ta zina, yin zinarta cin fuska ne ko kuma abin kunya ne a gare ta. Har ma suna da al'adar gano wadda ta yi zina lokacin da za a yi mata aure, ko kuma suna ganin abin yabo ne ga wadda ta kai budurcinta gidan miji. Tsarin gidajen maguzawa tsari ne na zaman gandu, bai damu da yin katanga ba a can lokacin. Daga baya ya samu hanya ta yin danni ko kewaye gida. Sannan tsarin ɗakunansa ɗaki ne da yake yin falle, ba ɗaki ne falle da ko ɗaki da rumfa ba. Sannan a tsarin gidan Bamaguje ba shi da makewayi. Wannan ce ta sa dukan gonakin farkon gari ko kusa da gari suke samun taki daga wajen yara sosai. Shi kuma yana biyan bukatarsa ne a waje ko a daji. Wannan a wasu ne daga cikin tsare-tsarensa. Sannan mata da miji a wajen Bamaguje, idan ya ba ta hatsi A cikin zangarniya, to ya fita, babu wani haƙƙi a kansa. Ya gina mata ɗaki, ya ba ta hatsi a zangarniya, ya fita. Aikinta ne ta sussuka, ta yi surfe, ta yi niƙa, kuma me za ta yi. Aikinta ne ta nemo wa kanta makamashin da za ta yi girki da shi. Kai a tsarinsa, idan ta yi ciki, ita za ta tara itacen da za ta yi wankan jego da shi. Wannan duka aikinta ne a matsayinta na matar Bamaguji. Sannan menene hikimar sanin Bamaguje a wayannan abubuwan da na faɗa? Wataƙila ko ban yi bayani ba, kai kaɗai za ka gane ba za ka iya masa hikima ba sai ka san waye shi. In ma an jero hikimomin da abubuwan da aka faɗa, in baka san mutum ba, baka san yana da riko da al'ada ba, ya za ka yi masa wayo? Baka san yana da zumunci ba, za ka yi masa wayo? Baka san yana da kaza da kaza ba, to ka san shi din. Allah ya kiyaye. Bil munasib, ku yi haƙuri, wataƙila ɗan fita. Wani lokaci mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero ya tara ƙungiyoyin da'awa akan yadda za a yi maguzawan Kano karab kaf. To ana magana, sai wani a wajen daga cikin wanda ya shi ma ya zo a matsayin mai da'awa, sai ya ce an gwamna ya haɗa su kuma sun musuluntar da maguzawa sun kai 1000. Gani gashi muke zaune a wajen kamar yadda ake zaune haka, sai kuma aka yi wani ɗan sub committee haka, sai aka haɗa ni da shi a cikin wancan kwamitin, aka ce zan yi sakatare a ciki. Da muka ware muna mitin, sai ya ce, "Da Allah Bashir, maguzawan nan wani yare suke yi ne?" Ni kuma ina sane da cewa ya ce sun musuluntar da 1000, yanzu kuma yana tambaya ta wani yare maguzawa suke yi. Ku gane, wanda bai san abu ba, ya za yi masa wa'azi? Ya za ya kiraye shi? To hikimar da aka ce a faɗa maka dabara da hikima shine yana cikin dabara ka san wa ka tsaya a gabansa, waye shi, meye ɗabi'arsa, menene al'adarsa. Sannan zai taimake mu in daɗa fito mana da abin fili. Yanzu gwamnati tana ta kira cewa a koma gona, a je a yi noma, a je a yi kaza. Wai an koma gonar yadda gwamnati take so a koma? To me ya hana a koma? Saboda sai an koma hanyar da aka saukar da mu. Waɗanda suka saukar da mu daga kan noma, tunda al'adar mu noma ce, daman zuwa suka yi suka zauna a Lagos, daga baya suka kalli ƙasar gabaki ɗaya, sai suka gane sana'ar mu noma ce, kuma suna da buƙatar noma. A lokacin su abin da ake ce da shi industrial revolution ya zo musu, sun gane za a yi musu juyin mulki na masana'antu, to za su zo su nemi kayan da za su yi amfani da su a can. Sai suka tawo noma, da suka kalle mu sai suka kawo mana iri irin wanda suke buƙata, noman audigar da noman koko da noman kwakwan manja. Su suka zo suka ɗora mu a kai, suka sauke mu daga kan noman abinci, wanda sun gane in dai muna kan noman abinci ba za mu bata ba. Su kuma sai mun sha wahala sannan za su samu akan addininsu. Suka yi tsari, suka sauke mu, suka girmama wa'ancan tsarurrukan, muka koma kansu, sannan suka samu damar bautar da mu. Ba mahallin ake ba. To amma yanzu in ana so a mai da mu kai, sai an koma an gyara wancan abin. To sai ka san waye Bamaguje, sannan zaka iya kiransu zuwa ga addini. Shine hikimar. Sannan na ce addinin maguzanci, sanin addinin maguzanci, wataƙila malamai ga sunan da mahaddata su ce, "Kai, inna dina inda Allahil Islam, ai addini Musulunci shine kawai addini, ya za ka ce addinin maguzanci?" To ina nufin na ce addinin maguzanci ne ga yaren da za mu iya ganewa. A Musulunci ba wani addini sai Musulunci, amma in ka ɗauki yadda ake fassara addini shine yin aiki da jiki, gabbai, da kuma ƙudiri a zuci, to maguzanci shi ma addini ne. Domin maguzanci akwai ƙudirin zuci a cikin maguzanci, sannan akwai aikin gabbai. Rukunan addinin maguzanci guda uku ne, shine giya, tsafi, bukukuwa. Waɗannan su ne rukunan addinin maguzanci. Kuma ya za ka gane waɗannan rukunai na addini na maguzanci? In an ce giya, maguzawa yana ƙudirce a cikin tsarinsu shine wajibi ne ma ka sha giya ne Bamaguje ne kai, tun kana yaro haka girma. Ni da bakina na tattauna da wani Bamaguje, waɗanda suka sani wataƙila za su iya sani. Akwai Bamaguje ya mutu kamar yadda ya fata na tsofe a ƙaramar hukumar Sumaila. Nake ce masa, "Meye burinka?" Ya ce, "Burina na mutu kafin abin ne ni wata tsohuwa ta tsaya a kan gawata ta ce ina bin sa bashin giya ta da ya sha." Wannan shine burinsa. Kamar yadda kake fatan Kai ka mutu a zo ana yabanka akan wata gudunmawa da wani aiki da kai na sadakatar jariya, to haka yake sanya mutu ana cewa ya sha giya, ana bin sa bashin giya. Wannan ba kudirin zuci ba ne, addini ne. Sannan wani lokaci muka yi wata makaranta a Billiri, muka sa malami da yake karantar da 'ya'yan maguzawa, yana koya musu addini da boko don su tashi a musulmi, ba su sani ba. To sai ya kawo mana kara cewa duk sanda aka fita break, in an dawo yaran nan ba sa ganewa, a buge suke dawowa, sai su yi ta malangarin suna bacci. Sai muka tara su, ku ku daina ba su. Suka ce ba za mu daina ba su ba, kuma fa kuna da taku giyar, kuna shan koko, kuna shan kunu, mu wannan kunun mu ne, dan kun raina mana hankali ku ce mu daina ba su namu. In kuna son kar mu ba su giya, to ku ba su kunu ko ku ba su koko in sun to, amma mu dole in sun zo gida sai mun ba shi giya, domin ku raba su da giya cutar da mu za ku kenan. Kenan wannan addini ne. Sannan sai tsafi. Tsafi kuwa wata bauta ce da ta shafi ƙudurin zuci da na fili, wadda a cikinta akwai imani da dodo ko bagiru ko komami wata. Wannan duk sunan dodanni ne da maguza suke bautata ma. Tsafi shine addu'ar ba maguje. Ya yi imani da cewa ana iya samun amfanin gona idan aka bi ta hanyar tsafi, ana iya samun waraka idan aka bi ta hanyar tsafi, sannan kuma ana iya samun kusanci. Kusan kowane dangi, usra, kowane family na maguzawa suna da dodon da suke iya bautawa. Kuna iya gane wannan ta yadda kuke ganin irin duwatsu a ƙofar gidajensu da gashin kaza da wasu abubuwa na alamu. Waɗannan allolinsu ne, abinsu ne. Sannan suna yi musu bikin tarfuwa idan sun zo, wanda wannan bikin tarfuwar na daga cikin sababin da ya haifar da maita a cikin ƙasar Hausa ko a wajen masu harkar maguzanci na kowane yare. Wannan shine abin da ake ce ma tsafi. Sannan sai tushe na uku shine bukukuwa. Bukukuwa rukuni ne cikin rukunan addinin maguzanci. A cikin bukukuwan nan ga wasu na kawo a matsayin misali. Akwai bikin buɗar dawa, akwai bikin kalankuwa, akwai bikin shanci, akwai bikin shan kabewa, sannan akwai baraya, akwai juyabai. Jiya alhamdulillah ina cikin rubutu a jiya da daddare, sai wani wanda ya taɓa rayuwa cikin maguzanci nake tattauna da cikin hira muna magana, ya bakunce ni. Cikin magana da nake da shi sai nake kawo masa irin wayannan abubuwan, sai yake ce min, kai kai akwai ka da kwakula, abin ma duk mun manta da shi, har da tuna mana kake yi. A ciki sai yake ƙara min da cewa ba kai maganar ko ɗaure, akwai ɗaure, akwai buɗar ƙwarya, akwai kuma jibge 40. Wayannan duka bukukuwa ne waɗanda suke na maguzanci, kuma su ɗin waɗannan bukukuwan addini ne. Saboda lokaci ya an bani takarda ina kallo, amma watakila saboda wasu ba su sani ba, zan iya ɗaukan guda ɗaya ko guda biyu a cikin wayannan bukukuwan ka gane addininsu. Duka ba za su bari ba, cewa za su lokacin ya cika. In za su bari zan iya gaya ma duka, amma dai ba ku san su ba, amma ya kamata ku san su tunda kuna wa'azin maguzawa. A bikin buɗar dawa biki ne wanda maguzawa sukan yi shi. Abinda suke yi shine duk wani mafarauci, tunda mun faɗi cewa sana'a su ce, aikin su ne, za a sanar da shi shekara ta kaza a watan kaza, akwai watan da suke yi, za a shiga daji a fita. Duk wanda ya san ya iya tsatsuba da tsafi to zai fito, za a shiga daji da shi, kuma za a yi farauta. Dabbar da aka ci karo da ita wadda ta ba da mamaki aka kamo ta, za a zo da wannan dabbar, za a yanka ta, za a feɗe ta. In an feɗe wannan dabbar, za a duba kayan cikinta. Masana tsafi a cikin za su rufa akan kayan cikin wannan dabbar. A ciki za a kalli duk irin abubuwan da ta ci da haki da yayin da yake cikinta, sannan sai a ɗauka. In an ɗauki wannan hakin, shikenan sai su fitar da cewa wannan shekarar za a samu amfanin gona mai yawa, wannan shekarar za a yi rashin lafiya, ga kuma irin ciwon da zai samu mutane, wannan shekarar za a yi kaza. A cikin wannan dabba za su yi bayani. In sun gama wannan bayanin, menene maganin wannan musibar da aka gani? Za a yi roman wannan dabbar, kayan cikinta, sannan gwargwadon matsayinka a wajensu, gwargwadon irin abin da za ka samu. Wani ya samu ɗan hanji, wata 'yar saifa, wani ɗan tumbi, wani ma romo zai sha. Amma abin da suke nufi, ka samu garkuwa daga cututtukan wannan shekarar. Sannan an ce bikin kalankuwa wani biki ne kamar na nuna amfanin gona, amma basira ake nunawa ta maguzanci a wajen. A wajen bikin kalankuwa a nan ake badago.
A wajen bikin kalankuwa a nan ake fitar da sarkin samari. A wajen bikin kalankuwa a nan ake samun bera da sauran abubuwa da yawa a cikin wannan bikin na kalankuwa da ake yi. Shi kuma biki ne wanda duk wanda ya isa zai zo, 'yan mata da shugabansu, samari da shugabansu. A nan ne wancan ɗaure ɗin da muka kawo, a wajen bikin ake yin ɗaure. Shi ɗaure ɗin nan mata za a tara, sai a sassoka kara a kewaye su, da a ɗaura karan da rama a kewaye su. In an kewaye su, sai ya zama akwai bera, shine shugabansu. Ana kiransa wanda ya ci badago ko kuma kamri a wani ɓangaren, a wani ɓangare suna kiran shi bera. To shi wanda zai tsaya a wajen shine duk wata budurwa da wanda yake son ya magana da ita sai da izinin bera, domin wannan ɗauran da ta shiga tana ƙarƙashin kulawarsa. Sannan ana su 'yan matan sun dako badago sun kawo, wanda aka yi bikin shanci ya zama shine jagora, shugaba a bikin shanci, to a gari shi za a kai wa badago. To wanda aka kai masa badago kuma ya zama shugaba, dole a bi shi ya faɗi dancan dodo, a yadda da abin da ya faɗa na dodo. Ya fai min tsaye, baya so na fassara muku gabaki ɗaya. Amma bikin shan kabewa, abin da ake nufi da bikin shan kabewa, a kowane gari na maguzawa a tsayuwarsu suna da wanda ake kira ƙwararre a harkar tsafi, kuma boka ne. Don haka yana shuka kabewarsa. Ita wannan kabewar idan an shuka ta, ba ta miya ba ce hajiya, kake shirya ki ce za ki sha miya a lokacin. Kabewa ce wadda a ranar bikin shan kabewa za a fito da kabewar, za a kwana ana garaya, ana kiɗa, ana tsatsuba kala kala, kowa yana yi wa dodonsa kirari. Ko a jiya bawan Allah da muka yi magana da shi, da na ce masa bigiru, sai da ya tuna, sai da ya mun kirarin bigiru. Ice ai ka san bigiru ba dodo ba ne namu na maguzawa Hausawa, bigiru dodo ne na maguzawan Gwari, saboda haka kirarin da ake masa ma na Gwari ne. Wai ku gane ana yin abin ne bisuka, ba da molanka ake faɗi ba. In an zo rawar wannan taron da ake na bikin shan kabewa, kowanne wanda yake shugaba a garinsu za a yi masa kirari irin nasa, aljaninsa da dodonsa ya hau jikinsa, sai ya tsalle ya duro akan wannan kabewar. In ya duro akan ta, in ta fashe, ya cinye dodon wannan gari, dole a bashi shugabanci. Wani in ya faɗo mutuwa zai, saboda tsafi ce. Wani in ya faɗo ya gurgunce, wani in ya faɗo kaza ya same shi. A ƙarshe in an kasa fasata, sai shi wanda yake shine uban tsafin zai tashi ya nasa kirarin, a kirari, ya bauta wa aljanunsa ko dodanninsa, ya musu kirari irin kirarin yanzu in an faɗa a nan sai ku cin sake kalmar shahada. Yana gama yin wannan kirarin sai ya duro a kanta. In ya duro a kai sai ta fashe. In ta fashe, ita ma yanda aka yi cikin akuyan nan ko dabbar can ta daji, shi ma haka za a yi a nan. Sai a ɗauke ta a yi daman an sa tukunya katuwa. Ita wannan katuwar tukunyar an sanya duk wani abu a cikinta, sai a ɗauki wannan kabewa a zuba, sai a dafa, sai a sha, a sayar da romanta. Wannan shine maganin abin da zai faru. Sauran kuma ma haɗa gaba saboda lokaci, sai ku yi haƙuri. Ya tsaya ya ce mun sai an datse ni. Sai aka ce sanin hanyoyin kira. An ce sai ka san hanyoyin kira. To wayannan abubuwan da muka yi magana a baya, a dunkule kawai abin da zan ce mana, hanyoyin kira guda biyu ne kawai. Duk bayanai dama masu da'awa ne kun sani, kuma daga shi an tsare ni. To hanyoyin kira guda biyu ne: akwai ijtihadiyya, akwai at-tawqifiyya. Wannan su ne hanyoyin kira. In zaka kira ba guje, dole sai ka san wayannan. In an ce ijtihadiyya, ijtihadiyya ita ce wadda ƙoƙari yake iya shiga cikinta. Hanyar da'awa ce, amma kana iya ƙoƙari yana iya shiga cikinta. Ita ce misali sinadarai da abubuwan da za ka yi amfani da su wajen jan hankali. Yanzu wani ya ce ka yi rubutu, watakila ka yi a midiya, watakila ka yi wannan, duk hanyoyin kira ne, amma dai ijtihadiyya. Akwai at-tauqifiyya. Tauqifi shine asalin hanyar da ake kiran maguzawa ko waɗanda suke kan bata. Ba za ka canja daga asalin yadda Alkur'ani da hadisi suka nuna mutane da yadda za a kiraye su ba, duk iya kokarinka. Wannan ita ce a dunkule. Sannan a ƙarshe na ce mai da'awa ya siffantu, su ne dabarar, ya siffantu da sifofin mai da'awa guda biyu. Shine siffar mai da'awa a halinsa na yau da kullum, da siffar mai da'awa kuma a filin da'awa. Ita kuma wannan ba za ta samu ba sai an samu abubuwa guda uku. Su ne tarbiyyar jiki, da tarbiyyar zuciya, da kuma tarbiyyar mu'amala.
Su kuma wayannan abubuwan guda uku na tarbiyya duka ba za su samu ba sai an samu abubuwa guda haka: ilimi mai amfani, yin ayyuka na ƙwarai, lafiyayyen ƙuduri da buri, ingantacciyar fahimtar rayuwa, sai kuma kaifin tunani cikin addini da maslaha, sai kuma sanin halayen abokan aiki, sai kuma lura da sanin halayen waɗanda za a kira, sai kuma ƙarfin hali da kuma kafewa akan gaskiya, sai kuma ƙwarewa wajen ilimin gare, ilimin muqaranatul adiyan kenan, sai kuma tsayuwar daka akan manufa. Waɗannan su ne za su baka fahimtar waɗancan abubuwa. Sannan a sun zo, ai ni gudu nake, har yanzu ban yi komai akan takarda ba. Duk yanzu abin da nake gaskiya shimfiɗa nake yi, saboda abubuwan da aka ce ne magana akan sun kunji za ku gansu a ƙarshe, ga su can, su ne na kawo. Ban yi ba, duk shimfiɗa nake yi. Ga su nan na kawo su guda 20, su kuma sai na ɗauki kowanne na fasa, shine hikimata. Ga su nan guda 20. Na ɗaya, girmamawa. Hanyoyin da aka ce su ne dabarun girmamawa: laƙantar harshensa, sanin halayyarsa, yi masa kyauta ta girma, sakin jiki da shi, yin amfani da 'yan uwantaka ta mutum da mutum ko ta gari da gari ko ta yare da yare, yin taka tsantsan wajen magana, rashin sauri wajen bashi amsa, sannan a kiransa da misalai maimakon kawo masa ayoyi ko hadisai, yadda da nuna masa cewa shi ma yana da daraja, sannan juriya akan izgili kai da zaka kira din, sannan iya yi masa wasan malami da kuma ba maguje, sannan yadda da laifin musulmin baya da ba su kira shi ba, sannan kuma suka akan halayen tsana da aka nuna masa a baya, sannan kada ka yi masa alkawari don ya musulunta ko kuma bayan ya karɓi addinin musulunci, sannan ka yi ƙoƙarin faɗa masa, ka yi ƙoƙarin faɗa da cikawa lokacin da kake magana da shi, kada kuma ka matsa bayan ya waske a lokacin da kake masa da'awa, sannan kada ka bayyana fifiko a tsakaninka da shi, sannan kada ka zagi ko aibata wani abu da yake girmamawa kai tsaye, sai dai a kaikaice. Sannan banda menene, sai kuma kar ka bambanta tsakaninka da shi, bambanta magana tsakanin tsareku. Abinda ake nufi, idan ba ma guje ita kaɗai, watakila zan fassara muku tunda ita ce ta zuwa ƙarshe kuma ya yi tsayuwar daka a kaina. Idan aka ce bambanta magana tsakanin tsareku, kar ku fita wa'azin maguzawa ku tarar da dattijai, ku ɗauki wani yaro ɗan ƙanƙani ku ajiye shi ku ce musu wa'azi. Kar ku yi wannan abin, ba za su karɓa ba. Ai bigi sai bigi, babba sai babba, babban goro sai magogin ƙarfe. Da haka dole in ka tashi, in ka gan ku wasu dattijai, samu wani dattijo mai furfura a cikin kowanne ba za su raina ba, sai ka ajiye a cikin su ka ce gashi nan dan ku gane. Wa bil misali yattabi maqal. Aka ajiye ni, sannan ba zan kai tsawon nan wajen ba, domin ina fita wa'azin maguza ni tun ana sani a but. Aka ajiye ni da ni da wani ɗan uwana a matsayin muna wa'azi, muka yi ta magana. Wata mata ta zo ta mana izgili, da ta zo ta yi ta haka, wai ina masu magana suke? To an cika muna can ƙasa. Sai wani ya ce ga can, kamar yana nuna na rijiya saboda ya nuna ƙanƙantar mu a wajen. Da ya faɗi wannan, sai ta ce au, wancan yaron bai fi mu saɓe shi a baya ba, shi yake wannan maganar. To wanda yake son ya rushe abin da muka yi, sai ya taso ya wata magana guda ɗaya, sai ya ce mun gode da waɗannan da suka zo suka ƙarar da mu suka yi maganganu, amma abin da muke magana a kai, ku gane wayannan wata tabarma ce wadda aka yi neman aure a kanta, aka yi raɗin suna, aka yi biki a kanta, aka yi raɗin suna a kanta. Yanzu suka ce a ɗauke tabarman nan a karkaɗe ta, wai ta tsufa, a daina amfani da ita. Suka ce suka tada hayaniya. Sai na dawo na ce a'a baba, abin da ya faɗa gaskiya ne, amma kawai ƙari ya mana. Mun yadda tabarman nan da aka nemi aure, aka yi biki a kanta, aka yi raɗin suna, cewa muka yi in aka yi wannan harkokin bikin dole za a ci goro, za a sha kunu, za a sha koko, an ci abinci, an ɓata ta, ta yi dauɗa, a ɗauke ta a karkaɗe a wanke, sai a dawo a ci gaba da.
Saboda haka dole sai ka yi tunani sanda za ka yi magana da shi. Abin da yake nufi, ka zo ka rushe musu addini. Eh, shi muka rushe, kuma cikin hikima ya faɗa, kuma cikin hikima muka amsa masa. Da muka gama wannan, sai ya ce, "To, in kun cinye mu da baki, don ubanku ba za ku cinye mu da wannan ba." Sai ya ɗaga makami. Shi yasa da muka dawo muna haɗa rahoto ana faɗa, shi wanda aka ajiye mu da shi sai ya ce ana haɗa rahoto, ya ce ina da tambaya, ina da shawara. Ya ce, "Amir, da Allah daga yau in an fita wa'azi a daina ajiye ni da Basir, a dinga samun wani ƙato a haɗa shi da shi, ni ma a samu wani ƙato a haɗa ni da shi." Saboda ko ba zai ce komai ba, wannan ƙaton ya dinga zara ido yana cewa gaskiya ne abin da suka faɗa, sai a ji tsoron ƙaton a yadda da wannan. A ƙarshe, eh, a ƙarshe ne ai ka matsa ni, ƙarshe ne gashi ni ma anan na ce kuma ku duba, ya ce ba haka bane, amma dai ka ƙarshe nan a yi takarda ba conclusion. To, a ƙarshe ina cewa lalle masu da'awa su kula da cewa kusan a yanzu maguzawa sun tasan makarewa, musamman a Kano. Wasu da yawansu sun shiga cikin addinin Musulunci, wasu kuma sun shiga cikin addinin Kiristanci, shi muke kira a jihun baya. Saboda haka yanzu idan za ka fita wa'azin maguzawa, bayan dabaru na wa'azin maguzawa, sai ka samar da dabaru na kuma wa'azin Kiristoci, domin sun koma cikin addinin Kirista, suna da Bible, suna aro da Bible, suna da kaza, suna da kaza. Sannan kuma ka sani an canja musu ɗabi'a da halayyacin da muka faɗa. Duk wanda ya shiga cikin Kiristanci, a Bahaushe ko Bafulatani, kowane yare ne shi, musamman arewacin Najeriya, an sa masa kyama ta jinsinka kai a matsayinka na mutum kuma Bahaushe. Da haka an sa shi yana jin haushinka, kana tsayawa a gabansa a maƙiyi kake. Da haka dole sai ka canja, ka yi salo. Sannan a ciki nake cewa ga akan wannan kyaman ne suka haifar da wata tsiya. Duk wanda yake bin intanet da rubuce-rubuce zai gani akwai wata ƙungiya da suka samar, wai Hausawa Tsantsa. Ita wannan ƙungiyar ta Hausawa Tsantsa, ni dai akan kaina ina da ma'alumat a kanta, aƙalla na yi shekara 3 ina binta, ban taɓa magana a ciki ba, amma memba ne ni a cikin ƙungiyar Hausawa Tsantsa. Na gane cewa waɗanda suka gina ƙungiyar yawancinsu ba a Najeriya suke ba, amma Hausawa ne. Waɗanda suke shugabancinta a Najeriya suna nan, kuma yawancinsu Kiristoci ne. Abin da suke so su yi a wannan ƙungiyar shine su zaburar da Kiristoci Hausawa su haɗe kai, su nuna cewa ba sa ƙarƙashin daular Uthmaniyya, da niyyar cewa jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ƙwace musu mulki aka yi su Hausawa, lallai a koma asalin bautar maguzanci da shugabancin maguzanci. Wannan shine manufar wannan ƙungiyar, kuma tana yin aiki sosai. Ba lokacin da za mu yi magana a kai ba ne, amma na faɗa ina da ma'alumat a kanta sosai. Na san abubuwan da suka yi, wanda cikin wannan yunkurin nasu a Kano an samu basaraken da ya gina coci saboda kawai ta Hausawa ce, 'yan ƙasa ne su. A Kano an samu basaraken da ya naɗa Kiristoci Hausawa sarauta ta gargajiya a Kano. Duk da an dakatar da shi, an kwaɓe sarauta, amma ba su daina da'awar cewa su sarakai ba ne, sun ma ce ba a isa a cire su ba. Saboda haka wayannan abubuwan dole ne waɗanda suke da'awa su gane, su sani, kuma haka za ku haƙura, domin daman ni tun da na kalli abin da aka ce, na kalli kuma cewa duk abin da za a faɗa ba raina sauran maganganun da aka yi ba, amma duk abin da za a faɗa a matsayin mai tafiya wa'azin maguzawa, abin da yake buƙata gaskiya yana da buƙatar sanin meye ba maguje da dabarunsu. Su kuma ba ayoyi ba ne ko hadisai, wasu abubuwan ba sa cikin littafi bare ka ɗauka karanta. Irin wannan zaman suke buƙata a samu wadataccen lokaci da za a fashe a tishe ka gane duk abin da ake nufi. Amma yanzu na san ba a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa ba, sai dai abin da ba za a samu duka ba, ba dalili da za a ƙyale shi. Kuma na san malami na ne zai min ta'aliki, don haka ina tuba ga Allah Subhanahu wata'ala bisa kusakuran da na yi. Ina neman Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana abin da muka faɗa na daidai a cikin mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir Online Institute.
Sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shine, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.